Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da saurare, suna na Aminu Dilla dan Abubakar, wanda aka fi sani da Alan Waka. Ina jan hankali dangane da ƙoƙarin da G Fresh Alamin suke yi akan fitar da waƙoƙi don raya harshen Hausa da bunƙasa adabi da al'adunmu na Hausawa masu kyau a ƙarƙashin waƙoƙin tsambare, waƙoƙin da aka fi sani da hip hop. Shakka babu ina daga cikin wayanda suka bada gudunmawa, contribution ko support na bunƙasa wannan album ɗin da wannan bawan Allah yake yi, mai ƙoƙarin gaske, jajirtacce, yaro mara girman kai wanda yake da kyakkyawan tunani, good initiative and implementing. Mutum ne wanda baya jin kunya ba kuma ya lako-lako, baya sanyin jiki a wurin ƙoƙarin neman haƙƙinsa da dogaro da fasahar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi. Bana manta wasu lokuta baya yakan zo ya same ka in ya san kana da wani talent wanda za ku iya sharing, ku ba da gudunmawa a cikin society, ya lobbying ku yi abun nan tare, ba don komai ba saboda manufarsa ta isa. Sannan mutum ne wanda yake yin tunani nasa ya samar da wato ainihin fasaha tasa ta kansa, sannan ya sai da ita da kansa, kamar yadda kuka ga yana yi a yanzu. Kuma gashi yana achieving, ya fitar da wata sabuwar hanya ta rayuwa ta samar da kuɗin shiga akan harka ta fasaha, kamar yadda muke gani muke saurare. Shakka babu irin waɗannan matasa ya kamata a ba su ƙwarin gwiwa, saboda koyi da shi ma wani abu ne mai fa'ida, musamman a wurin jajircewa akan sana'a da aiwatar da ita da kuma tallata ta da kuma sayar da ita. Kuna ganin yadda ya aiwatar kuma ya tallata kuma ya sayar a cikin sauƙi. Muna goyon baya. Ni ma na fanshi wannan album nasa akan kuɗi ɗan ushiri kaɗan, ₦20,000. Insha Allahu zan nuna muku tela anjima kaɗan. Mu kasance tare a cikin goyon bayan matasa don bunƙasa adabi da harshen Hausa. Alan Waƙa har kullum.